Ƙarƙashin wato shugabanci Bola Tinubu suna ƙara matsan wannan ƙasa, suna ƙara kaimi, ba a wata 3, wata 4 sai Bola Tinubu ya tafi. To watakila da gaske ne yana zuwa ne domin a samu hanyoyi na samun shigan jari, wato 'yan kasuwa da ƙasar Faranshi za su zo ainihin su sa jari a Najeriya domin su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Watakila kamar yadda suke faɗa haka ne, amma tsakani da Allah, duk wanda ke duba yadda al'amura ke kaiwa suke komawa sun san cewa ba dalilin ba kenan. Dalili na ɗaya dai, shi wato shugaba Tinubu yana da wani ainihin buƙata na musamman ko kuma dangantaka na musamman da ko ita gwamnatin ƙasar Faranshi ko kuma waɗansu mutane da ke nan ƙasar Faranshi. Shi sa kowane lokaci yake ainihin in ya fita Najeriya sai ya fara zuwa Faranshi, ko kuma in ya je wata ƙasa ma sai ya fita Faranshi sai ya dawo. Amma ba don a ce wai yana ƙoƙari ne don ya gyara tattalin arzikin Najeriya ba, ko kuma domin wannan ziyarce-ziyarce nashi ko dangantaka da yake da wannan ƙasa zai taimaka wajen ainihin inganta rayuwar 'yan ƙasarmu Najeriya ba. Saboda haka a taƙaice, shi dai shugaban Bola Tinubu akwai abubuwan da yake zuwa yar wanda ce kuma ni ba na raba ɗaya biyu akan cewa yawancin abubuwan nan da yake zuwa yi abubuwa ne da suka shafe shi kan shi, ko na harkokin shi na kasuwanci ko kuma harkokin shi na lafiya, amma ba wai harkokin ainihin taimaka ma Najeriya domin ta samu ci gaba ba. Wannan wani abu ne wanda shike ina ganin gwanda ba su mutanen gwamnati su daina gaya mutane ƙarya suna cewa ai wai dan ba dan ƙasar mu ba ne ba. Yana zuwa ne domin kanshi, domin samun karuwan kanshi, domin shi ya san dai menene yake amfana a kai, amma babu wani abu na alheri da gwamnati ta fitowa ta ce mana ga abin da wannan dangantaka zai haifar mana, ko kuma ga abubuwan da mu za mu samu a matsayin mu na ƙasar Najeriya daga wannan dangantaka da shi shugaba ke da cusa ma ciki, bayan ƙasashe na nahiyar Afirka wanda suke makwabtan mu, su Nijar, su Burkina Faso da sauransu, duka suna gudu suna barin wannan ƙasa.